Yanzu da dala 10,000. Dala mai mutum zai iya yi da dala 10,000? A yana jin zai abubuwa da yawa. Kwatankwacin ka ce 4,600,000 a yanzu. Akwai wanda tun da yake a duniya bai taɓa mallaka wannan kuɗin ba, kuma yana rayuwa, wataƙila har mota yana hawa, amma Allah ba shi da wannan kuɗin. Wannan farashi ne na Pinkoin guda ɗaya. Amma a yaushe kake saurin tafi, hajiya? Lokacin tafi zai zo. So wannan lokacin da muka cika mutum miliyan 1, muna ta rijista da ƙyar, wani yana ganin abin nan zai ai ba zai yiwu ba. Muna ta yi, muna ta yi, sai muka haɗa muka rijista mutum miliyan 1. So sai muka samu farashin coin ɗin mai zama haka. A lokacin muna cewa, kai, coin ɗin nan fa zai iya zuwa ya fi Bitcoin tsada, zai iya zuwa. Muna ganin abin ya yiwu, ba zai yiwu ba. Sai muka tafi muna cikin aikin da exchange suke yi, sai muka tafi muka zama 2 million living nodes. Sai farashin nan ya koma nawa?
11.
Dala 11,000. Dala ba ku kamo Bitcoin ba? Kun san bambanci ɗaya da Bitcoin da Pinkoin a yanzu? Kuna so in gaya mana? Dala nawa za a bani cin hanci? A kowa sai ya tura mun spendable balance ɗin shi. Akwai masu 12,000, akwai masu 18, akwai dala tura mun sai haɗa. So yawa abinda yadda abin zai zama.
Anan duk masu cira ne ba.
Gashi a nan mun kun ga farashin ya kamo Bitcoin a nan. Tun muna mutum miliyan 2 kenan, farashin ya kama Bitcoin.
Ba wai karɓa yake wai dai ba.
To amma me yasa har yanzu ake ta taɓa mu, ake ta zungurin ai ba mai daidai ba, ai ba daidai ba ne ba, har ana cewa ma exchanger yana gudu, end user yana bin sa a baya? In Allah ya da nan gaba ni za ku gani a guje na fi riko PIN card ɗina da wayata, end user yana gudu zai tafi gurin merchant, ni kuma ina bin sa ina ungo zo ka karɓi kuɗi, yana ce a gurin merchant zai. Wannan shine in Allah ya da wannan welcome development din za mu zo gurin insha Allah. Da haka bayan mun kai mutum miliyan 3, shine as of 12 September muka kai miliyan 3. Da Allah nawa farashin Pinkoin ya koma?
Shi ne wannan lokacin ko?
Mutum miliyan 13 da wani abu. To yanzu we are going to 4 million living note, because yanzu muna da akalla mun kusa miliyan 3.5. Idan muka kai mutum miliyan 18, muka kai mutum miliyan 18, kun san nawa Pinkoin duk guda ne zai zama? Wannan ina so mu kalla abu gaskiya ce muke gaya wa mutane, wanda bai sani ba ma ya sani. Idan muka kai mutum miliyan 18, wannan shine ka'idar da aka ajiye wa Pinkoin ya zuba living note mutum miliyan 18. Idan muka kai mutum miliyan 18, sorry musbi, zan ƙara bayani akan maganar da kai. In muka kai mutum miliyan 18, blockchain za ta yi approving Pinkoin ya zama means of transaction, za ta ba wa Bitcoin ya zama swappable, Bitcoin zai zama exchangeable, zai zama usable. Don haka duk kuɗin da ka tara da Pinkoin, idan muka kai mutum miliyan 18, ya zama kuɗi. Dan Allah magana ta ba ta yi gaskiya ba da nace ina kallon future millionaires a nan gurin? To wannan shine ka'ida. Kuma wanda za su yi aikin da za mu kai mutum miliyan 18 ba UDI ba ne. UDI ya yi nasa ya gama. Ba EXCO ne na state ko na zone ko na waye, ba su ba ne. Aikin exchanges ne. Ku kuka yi aikin muka kai mutum miliyan 3, mun tafi, za mu tafi miliyan 4 yanzu. Kuma ku ne za ku yi aikin da za mu iya kai miliyan 18. So da daga nan wancan abokin faɗan namu sai dai ya dawo abokin wallahi, dan talauci sai yana gaishe mu mun zo wucewa. Da haka ya zama abokin mu. To wannan shine aikin da za mu yi. Me yasa? Mu kalli wani abu za mu iya yi. Mu ne wa wannan projector. So aikin da za mu yi da nake karanta mana a matsayinmu na mutanen wani.